Mu dai Ɗaha kai muka zaɓa, mu dai Ɗaha kai muka zaɓa, kowa barka ya kauce cetonka Ɗaha. Haske na Allahu shine za ka faɗa ka amfana. Ɗaha haske na Allahu shine za ka faɗa ka amfana. A 'yan yara ku shirya mi, a matasa ku shirya, a 'yan mata ku shirya, a shehunai ku shirya, har tajirai ku shirya, domin mi kusanci ga Allah, kai domin mi kusanci ga Allahu. Ɗaha haske na Allahu shine za ka faɗa ka amfana. ‘Yan uwa, ni na shirya na zo, na zaka dan uwa jama'a, da na zaka zamanin Rasulillah, da na waƙe manzo a gaba, da na zaka ‘yan yara ku shirya, ya manna mi kusanci ga Allah, kai domin mi kusanci ga Allahu.
Haske na Allahu shine za ka faɗa ka amfana.
Ni na shirya na zo, na zaka dan uwa jama'a. Kai yan uwa, ni na shirya na zo, na zaka dan uwa Da na zaka zamanin Rasulillah, da na waƙe Da na zaka zamanin abu gane, da na
jama'a. manzo a gabansa. goge manyan maƙiyansa. Haske na Allahu shine za ka faɗa ka amfana.
Alhamdini ko yanzu dai na goge A'a, mun goge
maƙiya na zamani. maƙiya na zamani.
Yan kwahar sun ji zafi, to su fito da waƙa Mun san kan
ta ƙin Ɗaha. sa kwashe kashin su Kano. Dubban masoya ne, maƙiya suna raɓa a gefe.
A Ɗaha ne mai nasara kullum, na tare da kai Ɗaha mai ƙur'anin karimu gama da
wallahi ya dace. la'ilin masoyansa.
A gama da la'ilin masoyansa. A bawan sarkin halitta cikakke.
Annabi na ne Allah ya aiko shi.
Baban Kulsumu, baban su Ruqayya,
baban Fatima Ɗaha Rasul.
A haske dai bisa haske annaba kayi zama annaba kayi zama da jallawa
da jallawa, azza. Ɗaha haske na Allahu shine za ka faɗa ka amfana.
Ɗan Abdullah ya zarce halittu
domin jalla shi hukuncinsa.
Ɗan Abdullah ya zarce halittu
domin jalla shi hukuncinsa.
Kai sana'a in dai da sana'a
lallai ka riƙe ta ba illa ce ba.
Kai sana'a in babu sana'a
kai ma ka riƙe ta la fa'ida fiha.
Kai ma ka riƙe
ta la fa'ida fiha.
Mai bacci sai ka farka, shi kuma mai gafala ya saurara.
Wannan kasida ta yaban ma'aiki ce.
Wannan kasida
ta yaban ma'aiki ce.
Mukan taɓa 'yar waƙa da Larabci,
kana mu karkato ga yaranmu.
Nunazzimu abiyatin bi arbiya,
summa namilu ila lugatina. Ɗaha nurin minallahi huwa zikiruhu shifa'u.
Ina gida zaune ina karatu, sai na ga hadisin Ɗaha Rasulu, sai ya ce da mu bayan Allah, ran Juma'a na ko karanta shi, na yi nazari a cikin hadisansa, ya ce ni salati a gare shi ran Asabar na fara begensa, ɗan Hashim na gaskata hakun, wanda yi ma salati guda ɗaya fa, Rabbana zai mai guda 10, wanda yi ma salati guda 10, Rabbana zai mai guda 100, wanda yi ma salati guda 100, Rabbana zai mai guda 1000, wanda yi ma salati guda 1000, Rabbana zai sa shi aljanna. An ka yi jumla an ka haɗa su,
salatinmu da muke yi baiwar jallace wa, ya zama baiwar jallace wa al'umma.
ya zama Ba ni mamakin matsayin annabi ya yi zama da jallawa. Ba ni mamakin matsayin annabi ya yi zama da jallawa.
Dace ga manzanmu.
Ta ci sa'a
ta dace ga manzanmu.
In dare yayi, in an shige bacci, in dai ka ji sauti yana tashi, in dai ba kira'a ake yi ba,
to watakila begen ma'aiki ne.
A'a, to watakila
begen ma'aiki ne. Daha
haske na Allahu shine za ka faɗa ka Su makiya mun ga shirme suke shuka, sun ce ɗaha daidai yake har mu, sannan wai salatin mu ba kyawu.
amfana.
Wannan magana
ba mai ji ta daidai ba.
Wannan magana
ba mai ji ta daidai ba.
Mai san Rasulu ka ƙara fahimma, in dai ka zama cikin sansa,
gobe kiyama mu muna gunsa.
Mun baro inda arna suke ruri, suna ta kururuwa sun gano nayi.
Daha
haske na Allahu shine za ka faɗa ka Abin da ni da haye mun, ko da ban iya larabci ba, sai na
amfana. gode wa ɗahe da yaransa.
Sai na gode wa ɗahe Nai shukuran laka ɗaha Muhammad, wassalatu alaika Muhammad, wassalamu alaika Muhammad, alai sahabbai wa tabi'ina, alhamdu bi kauni min ummatika,
da yaransa. laula kama kuntu basiran. Daha
haske na Allahu shine zaka faɗa Awwale e guda ne fa ya shirya da taimakon Tijjani Khalidu Yamjiji, ya taya ni da amshi, sai jikan ma'aiki a gaishe shi, baya ɗora wa mai sansa nauyin shi, ya gaji Abul Futuhi da kyautar shi.
ka amfana.
Abin nufi na Sharif Aminu
mai Gayatul Muradi, mun gaishe ka. Allah ka kai mu ga daha da hasken da ka baiwa ma'aiki. Daha haske na Allah.
Za a miƙa wa Malam Abbas, yana da magana ta minti.